Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Labaran namu na yau, inda za ku ji mu ɗauke da rahotanni akan al'amuran da ke faruwa, inda za ku ji mu da labaran ƙasashen ƙetare da na kuma nan gida, wato Afirka. Inda za ku ji mu ɗauke da rahoton cewar hukumomin Nijar sun sami tabbacin cewar Faransa ta girke dakarunta haɗe da makamai a maƙotan Nijar ɗin. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Jama'a, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Sojojin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar sun tabbatar da ƙasar Faransa da soma shirye-shiryen kai farmaki a ƙasar da haɗin gwiwar ƙungiyar ECOWAS, kamar yadda suka ƙudura aniyar yi a baya domin nufin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, kan kujerarsa. A sanarwar da majalisar CNSP ta tabbatar a kafar talabijin mallakar gwamnatin a tsakiyar daren ranar Asabar, wato 9 ga watan Satumba, wacce kakakin Colonel Major Abdulrahman Ahmadu ya gabatar, ta ce, daga ranar 1 ga watan nan na Satumba, wasu jirage biyu na jigilar sojan Faransa haɗe da wani ƙaramin jirgi sun sauka a Cote d'Ivoire da zummar ƙarfafa matakin da ta sa gaba. Sannan an girke wasu jirage guda biyu masu saukar ungulu da motocin soja masu sulke aƙalla guda 40 a garuruwan Kandi da Malanville na Jamhuriyar Benin. Sai kuma a ranar 7 ga watan Satumba wani jirgin sojan ruwan Faransa ya isa Kwatano ɗauke da dakaru da kayan yaƙi. Haka kuma sanarwar ta ce jiragen dakon kaya samfurin kago ɗauke da lodin kayan yaƙi sun yi kai da kawowa aƙalla sau 100 a ƙasashen Senegal, Cote d'Ivoire da Benin, inda suka jibge kayayyakin da suka zo da su. Kawo yanzu Faransa bata mai da martani ba, yayin da 'yan Nijar suka fara bayyana zulumi akan wannan sabon al'amari. Majalisar CNSP da gwamnatin riƙon ƙwarya sun yi tur da abin da suka kira manaƙisa da ke hangen katse hanzari 'yan ƙasa a fafutukar da suka sa gaba don ganin Faransa ta kwashe sojojinta daga wannan ƙasa. Gaggauta ɗaukar matakai domin zama cikin shirin ko ta kwana ita ce hanya mafi a'ala a yanayin da ake ciki a yau, inji shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula na Réseau Espérance, Bachar Mamman. Shugaban ƙungiyar matasa na Mojen, Siradji Isa, wanda ya jaddada adawarsa da dukkan wani yunƙurin amfani da ƙarfin soja a ƙoƙarin warware dambarwar siyasar da ta biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, na cewa idan aka hankalci bayanan wannan sanarwa, za a fahimci cewa tura ta kai bango a wannan rikici na tsakanin hukumomin Nijar da ƙasar Faransa. Sanarwar ta ƙara da cewa an yi wata ganawa a Damagaram a ranar 1 ga watan Satumba a tsakanin hafsoshin Nijar da kwamandan rundunar Faransa a yankin Sahel don tattaunawa tsarin ayyukan kwashe dakarun Faransa daga wannan ƙasa. Amma kuma kawo yanzu ba abin da aka yi game da wannan aiki, lamarin da ake fayyace rashin gaskiya da ke tattare da wani ƙudiri wanda a zahiri ba na rundunar mayaƙan Faransa ba ne, haka kuma ba na gwamnatin ƙasar ba ne. Majalisar ta CNSP ta tabbatar da cewa dakarun Nijar za su yi tsayin daka don kare martabar ƙasar da aka gada daga iyaye da kakanni, saboda haka ta buƙaci al'umma ta ci gaba da jajircewa don cimma nasara a wannan fafutuka da ta nuna da.